Yayin da jihar Borno ke bikin ranar demokradiyya ta 12 ga watan Yuli tare da sassan Najeriya, gwamnatin jihar ta bayyana wasu muhimman nasarori da ta samu, musamman ma a ɓangaren shari'a ƙarƙashin jagorancin gwamna Babagana Umara Zulum. A cewar kwamishinan shari'a kuma babbar lauyar jihar, wato Barista Hauwa Abubakar, an aiwatar da sauye-sauye da dama domin inganta adalci, kare hakkin jama'a da kuma farfaɗo da tsarin shari'a bayan shekaru na matsalolin tsaro. Har wa yau ta kuma bayyana cewa gwamnati na shirin gina gidaje na zamani ga alkalai domin ƙarfafa 'yancin kai da ma ingancin aiki a ɓangaren shari'a. Ga abin da take cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna murnan zagayowar ranar demokradiyya a Najeriya. Muna so mu yi amfani da wannan daman mu gode wa shugabanninmu, musamman ma shugabanmu, jarumin gwamna Professor Babagana Umara Zulum, yadda ya tsaya mana tsayin daka ya ga cewa mun samu zaman lafiya jihar mu ta Borno State. Kuma ina so in yi amfani da wannan daman in yi magana akan yadda muka yi moriyan demokradiyya ta fannin shari'a. Gwamnatin jihar Borno ta ƙarƙashin jagoran Professor Babagana Umara Zulum, kotunanmu sun samu na abubuwa da yake tafiya da zamani. Kuma a ƙarƙashin jagorancin shi mai girma gwamna, ta ɓangaren shari'an an inganta ta ta inda ya dace da duk abin da ake buƙata a zamani a tafiyar da al'amuran shari'a. Hakanan kuma wannan gwamnatin ta tsaya tsayin daka akan cin zarafi da ya shafi jinsi da a turanci ake ce masa gender based violence. Mu ta fannin shari'a muna ƙoƙari mu haɗa kai da duk mutanen da ya kamata a yi aiki da su, mu ga cewa mun kawar da wannan abun, kuma mu ga cewa mun ba da iya gurgudan support da taimako da mutanen da suka fada cikin wannan mummunar halin. Hakanan gwamnati ta tsaya tsayin daka wajen kawar da mummunar halayya a cikin matasan, musamman ma irin shaye-shayen ƙwaya da ake, don ba a raba shan ƙwaya da yin dabanci. In ka sha ƙwaya baka cikin hayyacinka, baka san abin da kake yi ba. So gwamnatin nan ta nuna tun daga farko akan cewa wannan ba abu da za mu tsaya mu duba yaran mu suna lalacewa ba, don yara su ne manyan gobe. Gwamnati jihar Borno ta tsaya ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta yi aiki da shugabannin addini da shugabanninmu na gargajiya da malamanmu da kuma mutanen tsaro. Mu kanmu Ministry of Justice mu ga cewa mun yaƙi wannan abin da yake ƙoƙarin ya kawo mana tashin hankali a cikin jiha da kuma da yake ƙoƙarin ya ɓata mana matasa. A daidai lokacin da ake mai da 'yan gudun hijira, gwamnatin nan ta tabbata ta ga cewa ɓangaren shari'a ta inganta harkar kotu da alkalai domin ganin cewa kowa ya samu adalci. Mu sani cewa demokradiyya yana nufin kare 'yancin 'yan kasa, sannan kuma hakki ne akan kowane ɗan kasa ya zama mutum na gari mai bin doka da kuma oda. Ina taya mu murna, ina taya al'ummar Najeriya da al'ummar Borno gaba ɗaya wajen zagayowar ranar demokradiyya.